Sahiba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, gashi ansari, gashi naqibi, kuma gashi sahiba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ya sahabanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Yace ga zama a Mu'awiyata, yayi wani yaƙi tare da Mu'awiya. Mu'awiya shine shugaban yaƙin, shi kuma yana cikin sojoji. Ardar Rum, waton ƙasa ta Rumawa. Sun je ƙasa ta Ruma lokacin Umar Alfaruk, domin wannan lokacin aka samu futuhat, aka samu buɗi mai matuƙar yawa. An gane wannan? Dama manzo Allah ya ce ya yi mafarki shi yana jan ruwa ga rijiya. Da ya ja sai ba Abubakar, Abubakar ya ja sai ba Umar. To amma Abubakar da ya ja guga ɗaya ko biyu ya ja, ja mai rauni, sai ya miƙa ma Umar. Shi ko Umar sai ya ja ya ba mutane, sai da kowa ya sha ya ƙoshi, har mutane suka kwakwanta saboda cikunansu sun cika ba su iya tashi. Annabi ya ce ban taɓa ganin abkari irin shi ba, ban taɓa ganin wani jarumin mutum mai kama da aljannu irin Umar Alfaruk ba. Duk da yake wasu su yi suka ga hadisin. To kenan Umar ya fi manzon Allah iya ja? Aka ce a'a, manzon Allah shine founder. An fahimta? Jan da Abubakar ya gina ne bisa ga jan da manzon Allah ya yi. Jan da Umar ya yi ya gina ne bisa ga jan da manzon Allah ya yi. Da haka manzon Allah is the founder. Inda bai fara ja ba, duk sauran ba za su ja ba. An gane? Don haka duk albarka da wani abu da suka samu duka ƙarƙashin albarka ce ta manzon Allah. Sannan babu musulmi wanda ke iya fahimtar wannan hadisin da cewa wai ana nufin Umar ya yi manzon Allah. Sai dina Ali ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa in ka ji hadisi in yana iya ɗaukan ma'anoni daban-daban, to ka zaɓi ma'ana wadda ta fi dacewa da manzon Allah, wadda ta fi kyau, wadda ta fi taƙawa cikinta, ka ɗauki wannan ma'anar. An fahimci wannan? Kun ga wannan ma'anar da na faɗa muku ita ce tafi dacewa da wannan ko? Kuma sai da na Ali ya faɗi wannan magana, ya ce ya ji ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka hadisi ba karkata shi za ka yi yadda zai ba da wata mummunan ma'ana ka ɗauka kai ta zagi ba. An fahimci wannan? Don haka lokacin Abubakar an samu matsaloli da dama. Shi ajiya biyu ɗin da ya yi, shekara ma biyu ya yi, an samu mutane sun yi ta ridda, wanda duk ya anshi mulki ga hannun gwani irin manzon Allah, dole ka sa shi ta bayyana ko? Ba za ka karɓi mulki ga gwani irin manzon Allah sannan a ga hikimarka ba. Don haka wasu sun yi ridda, sun bar musuluncin ga baki ɗaya. Abubakar ya zo na yaƙin yan ridda. To mafi yawancin buɗin da aka samu, aka mayar da manyan daulolin duniya suka dawo ƙarƙashin musulunci. Yanzu kamar ka ce a samu wani basarake ƙarƙashin shi, sai a basaraken musulunci, sai a mai da Amerika bisa musulunci, a mai da Faransa bisa musulunci, a mai da Ingila bisa musulunci, Germany bisa musulunci, a mai da China bisa musulunci. An gane? To haka ya faru lokacin Umar. To sai dai ko an samu wannan shugaban in ya wannan aiki yana cewa ya kai Annabi Muhammad, albarkar wa yake sha? Ai yana sha ne daga karantarwar Annabi. An gane wannan? Don haka Umar Alfaruk, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, lokaci ne an samu futuhat. Duk da yake sun ɗauki hadisin sun ja wasu ɗurƙoƙi nashi sun so su yi tawilin shi, wanda kamin su yi wannan tawili an riga su. Yahudawa sun riga su yin wannan tawilin. Ina da tawilin da wani Bayahudi ma wannan hadisin tun 1939. To yana cikin abin da suka ɗauka suka zo suna yi, sai ka aza bincike na aka je aka yi, ba a bincike komi ba, Yahuda suka yi binciken suka miƙa musu. To ga za ma'a Mu'awiyata ardar Rum, Ubada bin Samit ya yi yaƙi tare da Mu'awiya ibn Abi Sufyana a Ƙasa ta Rum. Fa nazara ilan nasi, sai ya dubi zuwa ga mutane lokacin wannan yaƙi, shi Ubada bin al-Samit. Wahum yatabaya'una kisarar zahabi, alhalin suna ciniki, suna sayar da wasu 'yan guntattakin zinari, ai kitsa, an gane, wasu 'yan guntattaki su ne ake kira kisar. Ayyata baya una kiɗa zahabi, wasu 'yan guntattakin zinari haka, wa kisar alfidda, da wasu 'yan guntattakin azurfofi, suna sayar da su bidda rahima da darhamomi. Sai ka ba da zinari wanda ba a gyare shi ba, an gane, an ka aune shi, an ka san nauyi ne ba, tono shi an kai cikin ƙasa kawai, ba a tsaya an ka gyari an ka aune nauyi ne ba, sai ka bayar da shi, sai a baka sulalla azurfa. Ka ku ga in an zo wannan cinikin, tunda wannan ba a auna an ka san nauyi ne ba, yana ɗanye ne, kaga za a yi ciniki ba daidai ba. Ƙarshen da ka ba da zinarin da ko azurfa mai yawa a baka 'yan sulalla 'yan kaɗan. Shi kuma zinari da azurfa ba a yi musu irin wannan cinikin. Manzo Allah ya faɗi, az-zahabu biz-zahabi, in an tashi cinikin zinari a yi da zinari, wal fiddatu bil fidda, haka ma azurfa da azurfa, sawa'an bi sawa'in, daidai wa daidai aka cinikin su. Baka ba da ɗan kaɗan a baka mai yawa, an gane? Sai in ce zan baka zinari wanda an ka tono Najeriya giram 10, sai ka bani wanda aka tono Saudiya giram 8. Kaga na Saudiya ya fi daraja kenan ko? Ba a haka nan. Ko kere shi aka yi, aka yi wata sarƙa mai kyau, ni kuma nau ban kere shi ba, sai dai a auna nauyi daidai wa daidai, sawa'an bi sawa'in. An gane? So haka ake cinikin zinari da azurfa, ba a fifita wani da wani. Akwai dukiyoyi waɗanda Annabi ya lissafa waɗanda suna da riba a cikinsu, riba wadda ake kira ribal fadli. Akwai kuma dukiyoyin da ba su da ribal fadli. Kaga shinkafa ba ta da ribal fadli. Na ga damar in baka buhun Dangote mai kwano 17, ka bani buhun Bahausa mai kwano 40, mu yi hurhure, ba laifi. Kaga ba yawansu ɗaya ba. Amma in dabino ne, komi kyan dabino na, in ni baka kwano 17, naka komi tsutsar da ke gare shi 17 za ka bani. Ba a fifita wani da wani. An fahimci wannan? Haka ma gishiri, shi ma Annabi ya ambace shi, almil, shi ma ba a fifitawa. Haka ma alkama, Annabi ya ambace ta, ita ma ba ni baka alkama mai kyau kila kwano 20, kai kuma ka bani mara kyau kwano 40. Ko tana da kyau ko ba ta da kyau, daidai wa daidai ake yi. An gane? To nan sai zamanta suna yin cinikin zinari da azurfa. Sai ka kawo wani guntun zinari ko guntun azurfa, sai a baka sulalla na azurfa, suna da rahim ko dirhamomi. Azurfa ƙerarra da an kai sulalla da ita sai a baka. Faƙala, sai shi Ubada bin Samit ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, innakum ta'kuluna riba, lalle ku kuna cin riba. Wayan ga dukiyoyin zinari da azurfa, Annabi ya ce idan aka fifita wani akan wani riba ne. In na baka giram 10 na zinari, ka bani giram 11 na wani zinari wanda ya fi nau, riba ce. Wannan ƙarin da an ka samu riba ne, an gane? Don haka manzon Allah ya hana. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa, la tabta'u zahaba bi zahabi, kada ku yi cinikin zinari da zinari, illa mislan bi mislin, face daidai wa daida. Daidai wa daida giram. In yanzu ni ɗauki girman wayan nan na zinari ne baka, to kai ma kowane irin zinari ne, komi kyau ne, za ka bani girman wayan nan. In naka an kere shi, an wata sarƙa mai kyau, an yi menene, nau ba a kere shi ba, ko kuma kila nau sarƙa ƙirar dori ce, Ta dace, kai kuma naka ƙirar zamani ne, ba za a ce tunda naka ƙirar zamani ba ne ya fi nau daraja. A'a, giram 10 naka, nau giram 10. An fahimta? Da musulmi su yi mu'amala ta zinari da azurfa yadda Annabi ya karantar da ai mu'amalar, da Amerika na nan na bara. Shi yasa duk wanda ya zo ce zai zafafar da mu'amala ta zinari da azurfa, sai sun kashe shi. Sun kashe Saddam Hussein saboda irin wannan, suka kwashe zinare. Sun kashe Muammar Gaddafi, suka kwashe zinare. An fahimci wannan? Dukkanin wanda ya ce zai dawo da irin wannan mu'amalar, to lalle ba za su bar shi ya kai ba, saboda Amerika za ta dawo bara dole. Ya ce la ziyadata bainahuma, babu ƙari tsakaninsu, wala nazira, haka ma babu jinkiri. Bashi shine jinkiri, in baka sai gobe ka bani. A'a, hannu da hannu. Da haka babu jinkiri. Faƙala lahu Mu'awiya, to sai Mu'awiya, wanda shine kwamandan yaƙin, sai ya ce mishi, kuma lokacin Mu'awiya shi a gwamna a ƙasar Sham, ya ce ya Abal Walid, ya kai Abul Walid, wato Ubada bin al-Samit, an nemi shi da alkunya da Abul Walid ko? Sai ce ya Abal Walid, la ara riba fi haza, ce ni dai ba ni ganin riba cikin wannan, wato ba ni ganin riba cikin wannan kasuwancin da mutane ke yi nan, illa ma kana min nazaratin, sai fa in abin da ya kasance na jinkiri na bashi ne. Da bashi aka baka na giram 10, aka ce in ka zo jan biya ka biya giram 12, sai mu ce an azama ruwa ko? Waɗannan ruwa ɗin su ne riba. To ko babu wannan, hannu da hannu aka yi, ni gaskiya ba ni ganin kamar akwai riba, haka Mu'awiya yake faɗi. Faƙala Ubadatu, sai Ubada ya ce uhaddisuka a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ina baka labari daga manzon Allah, ina baka hadisi daga manzon Allah, wa tuhaddisuni an ra'ayika, kai kuma kana bani labari game da ra'ayinka. Tunda cewa la ara riba, ni ba ni gani, shi na shi gani na faɗi. Ya ce la in akhrajani Allah, in Allah ya fitar da ni wannan yaƙin ba a kashe ni ba, la usakinuka bi ardin, ni ku ban kuma zama gari ɗaya da kai. Tun da ka saba ma hadisi, duk da gari ma ban iya haɗa gari da kai don ka saba ma hadisi. Ina wanda yake faɗa da hadisi? To la usakinuka bi ardin, ba ni zama da kai ga wata ƙasa, laka alayya fiha imra, wadda kake da shugabanci a kaina. Laka alayya fiha imra, ai laka imratun, wadda kake da shugabanci alayya a kaina, fiha a cikin wannan ƙasar. An gane? Don haka kenan zai bar ƙasar Sham gaba ɗaya, inda nan Mu'awiya yake gwamna, don in yana zaune ciki zai zauna ƙasa guda da Mu'awiya, ko Mu'awiya shine shugaban shi ko? Da haka ya ce idan na samu na fita wannan yaƙin, kaga kenan bai kuma zuwa yaƙi ma tare da shi. Falan ma kafala, lokacin da ya dawo daga yaƙin, ana koma kowa ya ƙasar Sham a a zauna sojoji a je kam in an samu ta diya a yi rabu a yi menene kai shi lahiqa bil Madina, kawai sai ya zarce ya Madina. Faƙala lahu Umar ibn al-Khattabi, sai Umar ibn al-Khattabi ya ce ma aqdamaka ya Abul Walid, ma aqdamaka, me ya dawo da kai ya Abul Walid, ya kai baba Walid. Faƙassa alaihi alqissata, sai ba shi labarin abin da ya faru wajen yaƙin na cinikin zinari da sun kai da Muawiya, wa ma qala fi musakinatihi, da abin da ya faɗi game da zama tare da Muawiya. Ya ce na faɗi ban koma zama gari ɗaya da shi inda yake da shugabanci a kaina. Faƙala, sai Umar ya ce mishi irji ya Abul Walid ila ardika, ka koma garinku ya kai Abul Walid, ka koma, irji, ka koma can ƙasar Sham ɗin ka zauna, ci gaba da zama can.
Qabaha Allahu ardan, Allah dai ya tsine ma ƙasa, ko kuma Allah ya bakanta ga ƙasa ko gari, lasta fiha, wanda baka ciki ne. Duk garin da baka ciki, to Allah dai ya bakanta wannan garin, ko Allah ya tsine ma irin wannan garin. Garin da baka ciki, wa amsaluka, da ire-irenka, garin da duk babu ka ciki ko babu ire-irenka ciki, to Allah ya tsine ma wannan garin. Wa kataba ila Muawiya, ta sai nan take Umar ya ɗauki alƙalami an ka rubuta takarda an ka tura ma Muawiya. An gane? La imrata laka alaihi, babu shugabanci gare ka akai ne. Zai zauna cikin garin, amma ba kai ne shugaba ne ba. Sannan wa hamilin nasa, ka ɗora mutane alama ƙala akan abin da ya faɗi. A yi sanarwa cewa wannan kasuwancin da an kai an gano kuskure an kai, abin da Ubada ya faɗi shine daidai. Fa innahu huwa al'amru, domin ku shine al'amari wanda a daidai. An gane? Kadibe da sahabbai suke girmama hadisi. Kadibe da sahabbai suke girmama hadisi. To nan kaga wani zai ce yayi suka ga Muawiya ko? Kaga ya samu dama. So Muawiya yana kuskure. Sahabi ne daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda daga cikin sahabbai akwai zayyawa sahabbai masu adadi masu matuƙar yawa waɗanda sun fi Muawiya. Abubakar ya fi Muawiya, Umar ya fi Muawiya, Usmanu ya fi Muawiya, Ali ya fi Muawiya, Alhassan ya fi Muawiya, Alhussein ya fi Muawiya, Abdurrahman bin Auf, Talhatu ibn Ubaidillah, Abu Ubaida bin al-Jarrah, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'id bin Zaid, wane ne? Ga sahabbai nan wayanda in ka fara lissafin sai ka cika littafi, wayanda ga ka'ida sun fi Muawiya ko cikin sahabbai. To amma duk dukansu suna kuskure. An gane? Don haka shi ma Muawiya yana kuskure. Nan mu hukunta Muawiya ya kuskure. To sai dai su waɗannan sahabban, matsala a abin da ya shafe su, kuskuren su ba irin naka ba ne, saboda suna da wani aiki na alkhairi wanda ke shafe kuskurensu. Sa'a ɗaya ta sahabi ta fi aikin da za ka yi na rayuwarka ga baki ɗaya. An gane? La tasubbu ashabu Muhammadin fala muqama ahadihim sa'atan khairun min amali ahadikum umrahu. Sa'a ta ɗaya ta fi tsawon rayuwarka ga baki ɗaya. Da haka kana iya zagi irin wannan ko ka soke shi. Da haka mu ba mu ce Mu'awiya komai in ba radiyallahu anhu ba. Sannan daga sukan Mu'awiya nan na zaka ganin abin na su ana suka wasu sahabbai, wanda wannan ba mahallin ba ne. Da mahallin ne da zai yi bayani. Akwai Yahudawa waɗanda dukkaninsu ma ɗiyan gidan coci ne, sannan Yahudawa ne waɗanda su ne asalin ma duk irin wannan aikin da ake yi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya mishi wani cikin Ƙur'ani ko? La yazaluna yuqatilunaka hatta ina alarammomi, har sai sun maishe ku daga addininku, sun sa kun bar addininku. Ma dama dai suka samu iko, matso suka samu iko. Da haka su Yahudawan ba za su gushe suna yaƙin ku ba. To sai aka samu wasu Yahudawa guda biyu, guda ana kira ne Ignaz Goldziher, Ignaz Goldziher, guda kuma ana kira ne Joseph Schacht. Sai suka zauna suka yi karatun hadisai, suka kai professors, sun yi daga Islamic studies har zuwa professors, wanda babu shakka ni zan ce turo su aka yi su yi wannan aikin. To da suka zo sai suka ce ga baki ɗaya isnada hadisai ƙarya ne. Su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, suwa suwa, duk azzalumai ne, sun taru na kawai sun ƙirƙiro hadisan ƙarya sun cika littattafai.
Don haka duk malaman musulunci ƙarya suke yi. Don haka su Imamu Malik duk dajjalai ne, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad, su Imamu Bukhari, su Imamu Muslim, abin ya gangaro har irin su Dan Fodiyo, duk dajjalai ne. Don haka sai sun ka naɗa kansu su an mujaddidai na wanga zamani. Sannan mujaddidai na na musulunci, amma waɗanda kuma ba musulmi na ba, kuma cikinsu babu wanda ya musulunta har ya bar duniya, amma ko mujaddidi ne. Duka a aji abin da malaman musulunci sun ka taɓa karantarwa gabaki ɗaya, a yi condemning ɗi ne, a dawo yanzu suke da fahimta mai kyau. Da haka suka shiga littattafai, suka yi ta zaƙula hadisai, su zaƙula wancan hadisin, su zaƙula wancan, su zaƙula wanganan, su zaƙula ga magana, sun ka tara bayanai na suka ga malaman hadisi. Duk wata shubuha da wata kafa ba wadda suka rage. Na aka samu waɗanda suka gina bisa ga fahimtarsu. To da suka tattara su kuma, sai ƙur'aniyun sun ka ɗauki wannan, sun ka ce, to kuna cewa abi hadisi, ku duba ku ga malaman hadisi. This is the true color na malaman hadisi. Su Imamu Malik duka shaidanu ne, suwa suwa sun yi raga-raga-raga da malaman hadisi. Yadda suka wa malaman hadisi, wallahi ko Yahuda ba awa raga-raga cikin Ƙur'ani haka nan ba. Ƙur'aniyun suka ɗauka, masu liberal Islam suka ɗauka, su ma suka ɗauka suka yada. Sa'an nan su kuma Iran da wani ɓangare na Iraq, Shi'a, suka ɗauka, suna ganin za su iya amfani da waɗannan bayanan domin su rusa sunna. Amma sun mance su waɗannan Ignaz Goldziher ɗin da Joseph Schacht ɗin sun yi wannan abin na don su rusa addinin musulunci ga baki ɗaya. Sun ce hadisi an kawo shi, sai ka aza shi bisa ga ma'auni na hankali, ka aza shi bisa ma'auni na hankali, a bar amfani da isnadi, isnadi aikin banza ne, menene da menene da menene. Sun yi suka mai zurfi, sun yi ba da misalai irin su Ibn Shihabin, ƙirƙirar hadisan ƙarya suka yi, irin su Abu Huraira, ƙirƙirar hadisan ƙarya suka yi, irin su Waki ibn al-Jarrah, ƙirƙirar hadisan ƙarya suka yi, irin su Imamu Malik, ƙirƙirar hadisan ƙarya suka yi, da sauransu. Sahaba Annabi ma ga baki ɗaya ba wucewa Annabi lalacewa suke, suna taima Annabi ƙirƙire-ƙirƙire. Don haka duk malaman musulunci babu na ƙwarai in ba Yahude Ignaz Goldziher da Joseph Schacht ba. Don haka sai ma ya zama mazhaba gare su tasu ta kansu. Don haka yanzu ka aji Malikiya, ka ɗauki mazhaba Goldziher da mazhaba Josefiya. Wani wanda ake kira Dr. Ali Abdulkadir, lecturer ne a Azhar University, ya ce shekara ce 14 Azhar University shi bai ma fahimci musulunci ba, sai da aka kai shi Germany aka mai saita hama, sannan ya fahimci hadisai duk ƙarya ne. Don haka shi yanzu ya fahimci hadisi. Don haka maimakon ambaton malaman musulunci, kana ji ana faɗin irin su, an tashi ka ji an ce Ibnu Kasir ya ce a cikin tafsirin shi, Imamu Shafi'i ya ce a cikin Arisala da cikin Al'um, ka ji Ibnu Hibban ya faɗi a cikin As-Siqat, ka ji an ce Imamu Bukhari ya kawo a cikin Asahu Kutubil Musannafa, ka ji Abu Dawud ya kawo cikin Sunan, Imamu Ahmad ya kawo cikin Al-Musnad. Sai a ce a'a, yanzu an canza waɗannan sunayen, ka bar amfani da su. Eh, an tashi duk da hukuncin sallah za ka ɗauka, sai dai ka ce Alfred Benkoma ya ce, ko David Samuel Margoliouth ya ce, ko Johann Fuchs, ko Alfred Guillaume, ko ire-iren wasu wayannan. Yanzu su ake amfani da sunayensu, su sun ka kawo, su sun ka gwada mana musulunci. Shekara 1400 aka yi ana bauta ma Allah ba daidai ba, sai yau ya ba Yahudi wanda ya kasa ma ya musulunta fa. To waɗannan bincike-binciken da suka yi su ne aka ɗauko yau aka kakkaɓe, ana faɗin wai an yi wani sabon bincike. Waɗannan abubuwan da sun ka shimfiɗa su ne aka ɗauko aka kakkaɓe, aka zo da sunan Northern Nigeria. Dama ɗaya daga cikinsu ya rubuta littafi Islam in Northern Nigeria. Yana facen Europe zaune, amma musuluncin Northern Nigeria ya tsone mishi ido. Don haka sai da ya rubutu akan Northern Nigeria. To sun san akwai ranar da za su samun Wanda zai ɗaukar irin wannan fahimtar tasu ya tallata ta. To sai gashi da tafiya ta tafiya, waɗanda suka ɗauki irin wannan fahimtar tasu, fahimtar ta faɗaɗa ta girma, sun kai ga cewa kai ko ƙur'ani sai an tsaya an duba, ba hadisin ɗaya ba, ko ƙur'anin ma ba a sallama ba, sai an tsaya an duba. Ai sahabbai sun ka rubuta ƙur'ani, ko ba haka ba? Jiya na ji wani daga cikinsu, ina ji ne ga YouTube, na saurari shi yana faɗin, ai to malaminmu ba shi ya ce ƙur'ani ba daidai yake ba, ya ce karantawa ya yi, shi naƙili ne. To amma dai ya yadda, ko ba haka yake ba? Tun da hayye na ƙalto yana karantarwa, ba ya aminta ba? Don haka ƙur'anin ma in an gama hadisai abin da ake musu, sai an dawo mu ƙur'ani haka nan. Duk ayar da ka auna ka ji ba ta ma daidai ba, har ya ba da misalan ayoyi waɗanda wai an ka cire cikin ƙur'ani, har misalai sai da ya kawo, wallahi na ji shi. Ya je karanci nasahi, ma nansakh min ayatin, to bai san wannan ba. Ayoyin da an ka shafe ƙira'ar su sai ya ɗauko su ce ga sunan cikin ƙur'ani suke, amma an cire su. A suratul Bayyina, lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin, a ƙarshen ta an cire aya ɗaya. A wuri kaza an to ire-iren waɗannan. Don kaga sun yana sunan inda duk wannan ba Yahudan ya kai canza su ji. Nan gaba sai ka ji an faɗi wannan ba Yahudan Joseph Schacht, ka ji gudansu ya ce radiyallahu anhu. Nan gaba sai ka ji su da wannan. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Don haka ire-iren waɗannan ba a ɗauka su a ce za a suka wani sahabi da su. Yau Abubakar As-Siddiq ya yi kuskure, mu ahlu sunna mun rubuta kuskure ne ko? Mi muka ce? Sai dai mu ce Allah ya gafarta mishi. To in sun ga kuskuren Abubakar sai su kakkaɓe su yi ta yaɗawa. Eh, an ɗauka kuskuren Umar, a ga kuskuren Umar. Eh, an ɗauka kuskuren Usman, a ga kuskuren Usman. Amma in an ɗauka kuskuren Ali sai su ce ku diba yadda 'yan ahlu sunna ka yi ma ahalil baiti ƙazafi, suna ƙiyayya da su. Ko ba haka suke yi ba? To inda keɓe Ali an kai an ka ce shi ɗaya ka kuskure, an kawo na Abubakar, an kawo na Umar, an kawo na Uthman, duk kun yadda marwaitan kuma da sun ka kawo waɗannan na Abubakar, na Umar, na Usman, su sun ka kawo na Ali. Amma can inda sun ka kawo na Abubakar da Umar da Usmanu daidai suke, nan inda suka kawo na Ali ƙazafi ne aka yi mishi. Kun ga rashin adalci.